Amma ba da ya ku bayan Allah, hudubar mu ta yau Juma'a 10 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 3, shekara ta 2023, ci gaba ce ga hudubar da ta gabata dangane da waɗanda Allah ke so. Mun yi alkawari cewa za mu yi huɗuba wadda za ta ɗora daga nan domin mu ji waɗanda Allah baya so, saboda bai ƙoƙari mu nisance su. Ga alamu lokaci ba zai ba mu dama mu faɗaɗa huɗubar ba, amma za mu taƙaita ta domin daga ƙarshe mu yanki wani abu kaɗan daga cikin darussan zaɓen da aka yi wanda ya gabata a makon da ya wuce. Mun faɗa a huɗubar da ta gabata cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son wasu mutane kuma yana ƙin wasu mutane. Daga cikin sunayen Allah Alwadud, mai so. Za ka cewa Allah yana so sifa ce haƙiƙiya gare shi, sifa ce tabbas akwai waɗanda Allah ke so. Haka akwai wanda Allah ke ƙi. Kuma duk wanda ya faɗa cikin waɗancan da Allah ke so, to ya rabauta da soyayyar Ubangiji kuma zai gama rahamar Ubangiji. Wanda ya faɗa cikin wanda Allah ke ƙi kuma ya yi hasara, ya taɓe, kuma zai gamu da fushin Allah da shiga cikin wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake hukunta su. Cikin wanda Allah ke so mun faɗi masu kyautatawa. Mun yi bayanin nau'in kyautatawa, mun faɗi masu tsoron Allah, mun faɗi masu adalci, mun faɗi masu tuba, da masu tsarki, da masu haƙuri, da masu tawakkali, da masu jihadi. Mun faɗi irin ɗabi'u da halayen da Allah ke so. Allah yana son rangwame, yana son mutumin da ya masa laifi ya yafe. Allah yana son sassauci, Allah baya son tsanantawa. Allah yana son yabo, Allah yana son ba da uzuri da hanzari. Kada zan kullum kana kallon wato baƙin shafi na rayuwar mutum. Kullum kana kallon inda ya munana, baka kallon inda ya kyautata. Allah yana son haƙuri da natsuwa. Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Allah sittirun ne, mai rufe asiri ne, yana son rufin asiri. Sannan Allah na son takama wurin jihadi, yana son fankama wajen sadaka. Sannan yana son idan ya yi sauƙi a bi sauƙin. Sannan yana son in an yi aiki a kyautata. Sannan yana son mutum ya zama mai kishi a inda akwai dalili. Allah yana son atishawa. Cikin ayyuka Allah ya fi so abin da aka dage a kansa. Sannan Allah Ta'ala ba abin da yake so cikin ayyukan biɗar rahamarsa da ladarsa kamar a suturta mumini, a shigar da farin ciki ga zuciyar shi. Allah yana son harshen mutum kullum ya zama cikin zikiri. Duk cikin ayyuka na motsi ba abin da Allah ke so kamar ya gana sallah. Cikin sunaye Allah yana son Abdullahi da Abdurrahman. Cikin wurare Allah ya fi son masallatai bisa ga ko'ina. Cikin maganganu Allah ya fi son zikiri fiye da komai. Mun faɗi abubuwa da dama waɗanda Allah ke so a wancan lokaci. Yau muna so mu yi magana game da wasu abubuwa waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ba ya son su, kuma yana ƙin su, yana ƙin masu su. Duk cikin abin da Allah ke ƙi babu kaman kafirci, babu kaman shirka. Yasa ya ce wallahu la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafirai saboda sun yi butulci ma Allah, wato sun suturce ni'imarsa, sun ɓoye ni'imarsa, sun ƙi biyayya da ɗa'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sun ƙi karɓar saƙonsa. Haka Allah Ta'ala baya son kama da kafirai. Allah yana ƙin kafirai kuma yana ƙin mai yin kama da su, mai son ala dole sai ya koyi al'amarinsu. Allah yana ƙin mutumin da ya samu duniya gaba, yanzu shi duniya kaɗai ta sha mashi kai. Yasa tabaraka ta'ala ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura. Ya kamata mu daina sallah da nepa. Ta'ala yana ƙin wanda ba girman kai. Akwai sifofi da ɗabi'u da Allah Ta'ala yake ƙyama. Cikinsu akwai wato tsanani wajen husuma, mutum mai yawan gardama, Mai yawan jayayya, wanda in yayi sai ya cika baki, yayi barazana. Allah ta'ala baya son mai faɗi baya aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wallah muna roƙon masu kula da harkar wuta su daina, a daina huɗu ba da sallah gaba ɗaya akan NEPA, tunda muna da generator kuma muna sayan mai. Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙin mutumin da yake ƙin haɗuwa da shi. Manzo Allah wannan magana sai ta ba sahabbai mamaki. Suka ce, manzo Allah, muna tsoron mutuwa fa dukkanmu. Manzo Allah ya ce ba haka ake nufi ba. Idan mutuwa ta zo ma mumini, to a wannan lokaci bai da shauƙi irin yana so ya haɗu da Allah, sai Allah ya so haɗuwa da shi. Shi ko fajiri a wannan lokaci ne, kashe min hitilan nan kai. Hitilan nan ta riko da kashe ta bate. Ga ta nan da ta wannan kimar. Kashe ta. Yawo. Manzo Allah ya ce abinda Allah ake nufi lokacin da zaka mutu in kai mumini ne, to ba abinda kake so kamar ka gamu da Allah. Sannan wanda a fajiri babu abin da yake tsoro a wannan lokaci kamar ya gamu da Allah. Zaka Allah na son mutum ya mutu yana son haɗuwa da shi, yana ƙin mutum ya mutu yana ƙin haɗuwa da shi. Daga cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙiya akwai ƙaramin hali. Mutumin da yake da ƙaramin hali, a cikin wacce huɗu ba mun faɗi masu manyan halaye. In zai yi karimci zai yi da yawa, in zai yi kunya zai yi abin sha'awa, in zai yi komai na alkhairi zai ɗaga. To haka ayyukan shari Allah na son masu, Allah na ƙin masu wato safasiful umur, miyagun halaye. Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙin alfasha da furta kalmomi marasa kyau, marasa daɗi a wajen gaisuwa, a wajen fira, a wajen tattaunawa, a wajen labari. Allah na son magana mai kyau, yana ƙin mummunar magana. Allah baya son alfasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa iyyakum al-fuhsha fa inna Allah la yuhibbu al-fuhsha wat tafahush. Allah tabaraka wa ta'ala bai son bayyana mummunan abu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Sai dai wanda aka zalunta, shi an yadda ya fito ya ce an zalunce ni. Allah baya son naci wajen roƙo. Banda an hana roƙo, akwai wanda shi a roƙon ma naci gare shi. Ya nema yau, ya nema gobe, ya nema jibi. Allah kada ake naci ga roƙon shi a ci nasara, amma ba ɗan adam ba. Sannan Allah baya son ƙila wa qal wa kasrata su'al wa ida'at al mal. Abu uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam hada. Allah baya son an yi anci, yawan jini ne da kwankoma al'amari. Sannan baya son yawan roƙo, baya son tozarta dukiya. Allah tabaraka wa ta'ala cikin abubuwan da yake ƙi ko kuma cikin mutanen da yake ƙi akwai masu ta'addanci, al-mu'tadun. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin, masu tsallake iyaka. An masa laifi kuma ya tafi ya rama, amma sai ya faifaye wajen ramawa. Allah baya son wannan. Allah baya son zalunci, baya son azzalumai. Allah ta'ala ya ce fa amma alladhina wa amma alladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah baya son azzalumai. To da akwai lokaci da mai bayanin nau'o'i na zalunci. Haka Allah baya son masu kuri, al-mukhtalul fakhur, wanda yake takama da tinƙaho da kuri da abin da yake da shi ko abin da Allah ya bashi. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. Allah baya son masu fasadi, masu barna. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu barna ko ce irin barna. Shi ma da akwai lokaci da mun fayyace nau'o'i na barna. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙi kuma yana ƙyamar ha'inci. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilayhim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son masu ha'inci. Ha'inci shine a amince maka sannan ka yi cuta, shi ma kuma nau'i nau'i ne. Allah baya son masu israfi, masu faifayewa, masu Almubazzaranci ga komai akwai faifayewa. Shi yasa duk daga ado da kwalliya Allah ta'ala ce: "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu." Ado, kwalliya, ci da sha duk ku yi, wala tusrifu, amma kar ku faifaye. Inna Allah la yuhibbul musrifin. Da kuma Allah ya magana 'ya'yan itace da abinci da kayan marmari, ya ce: "Huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukulu waz zaytuna war rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih." Nau'o'in abinci iri-iri Allah ya maku. Kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu, inna Allah la yuhibbul musrifin. Allah baya son israfi da faifayewa ga kowane al'amari. Abubuwan da Allah baya so suna da yawa, wataƙila mu ƙara faɗaɗawa a wata huɗuba nan gaba in Allah ya so, domin mu kawo sauran abubuwan da Allah tabaraka ta'ala baya so. Muradi shine kullum mu riƙa kirdadun ni Allah yake so mu yi shi, wace ɗabi'a Allah ke so mu sifaitu da ita, ni Allah yake ƙi mu bar shi, menene ko wace ɗabi'a ce Allah yake ƙi mu kauce mata. Ya ku yawa musulmi, an yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, majalisar dattijai da majalisar wakilai a makon da ya gabata, kuma alhamdulillah a mafi yawan ƙasa ana iya ce an yi shi gwargwado cikin aminci, duk da akwai abubuwa jefi da jefi nan da can waɗanda ba su da daɗi, kuma ba a taɓa zaɓe na gama gari ba, ba a samu irin waɗannan ba. Muna godiya ga Allah da cewa an samu aminci relatively, wato aminci dai gwargwado abin da ake faɗa. Amma babban abin da muke roƙo Ubangiji shine wannan da za a yi na gaba ya zama ya fi wanda ya wuce aminci. Wannan zaɓe ya wuce, amma ya bar darussa da yawa, kuma a wasu wurare ya bar baya da ƙura. Abu na farko da ni na lura da shi a wannan zaɓe da ya gabata shine ba a fito yadda ya kamata ba. Domin duka-duka ƙuri'un da aka jefa a Najeriya ba su kai miliyan 25 cikin sama da mutum miliyan 90 wayanda ya kamata su yi zaɓe. Kaga ba fito ba. Amma tare da haka al'ummar musulmin Najeriya tana ɗaga kai, domin an jefa mana ƙalubale mai girma, kuma alhamdulillah mun sharɓi ƙalubalen, kuma gwargwadon muna iya cewa mun yi nasara cikin wannan ƙalubale. Peter Obi ya ba musulmin Najeriya darasi, domin kwatsam ya ɓullo lokaci guda babu shiri, amma ya ce ma Kiristocin Najeriya, Najeriya ta coci ce, ku zo ku kwaci haƙƙinku. Abinda an lissafin Kiristoci shine lalle ne sai mun raba ƙuri'unmu. Ba riga sama ba mu haɗa kai. Kuma abin da ya faru kenan. Sai zan muna da manyan jam'iyyu uku waɗanda majority ɗinsu musulmi ne, su kuma gaba ɗaya sun tattara ƙuri'unsu sun mai da su wuri guda, shine ga Labour Party. Amma cikin haka Allah bai ba su nasara ba, kuma ko na biyu ma ba su yi ba cikin huɗu. Amma sun ba mu darasi babba, domin yanzu wurare irin Taraba, Plateau, Lagos, Nasarawa, Adamawa, Abuja, abin mamaki ne a ce sabuwar jam'iyya saboda an jingira ta ga addini ta yi nasara. To kaga ashe ina musulmin da ke cewa ba ruwan siyasa da addini, ba ruwan zaɓe da addini? An ba ku ƙalubale. In kuka lura, wuraren da Peter Obi ya ci zaɓe, manyan wuraren, wato wurare ne da wasu jam'iyyu sun kafu ko masu su sun kafu, amma saboda addini ya ƙwace musu. Ka dubi irin Lagos misali. A da abin da ake cewa Yarbawa ba su siyasa addini, haka ake faɗi ko ba haka ba? Sai da musulmi da Kirista duk ɗaya ne. To amma yanzu ƙarya wannan magana ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ya aka yi Peter ya ci Lagos? Ya aka yi Peter ya ci Nasarawa? Ya aka yi ya ci Abuja? Har ya kai ƙuri'un da ya samu ba jam'iyyar da ta samu ko da 1 bisa 3 nasu. Kaga wannan ƙalubale ne babba da ke nuna me masu cewa babu addini a siyasa to su fahimci su ke tunanin babu shi, amma abokan zaman musu sun yadda Akwai addini a ciki. To kuma wannan magana ta raba ƙuri'unmu har abada, in dai muna akan ta, to wata rana wallahi sai mun sha mamaki. In ka haɗa ƙuri'un APC da PDP da NNPP, wanda su ne ganin na majoritin musulmi, ƙuri'u ne da sun fi miliyan 17, amma mun tarwatsa su, mun warwatsa su. Ba don rahama Allah da taimakonsa ba, da ƙarshe abin da ake mana gori ɗin shine zai faru. Don kuka lura, wannan zaɓe ya yi kama da ƙidaya. Kowane yanki, duk inda ka ga ƙuri'ar Labour, to ta Kirista ce, in a Sokoto ne, in a Zamfara ne, in a shi yasa wuraren da suke zalla ba wanda ya samu komai. Ka duba irin su Enugu, irin su Delta, inda babu jam'iyyar da ta samu ko da kaso 5 cikin 100. To amma mu muke da hankoron ƙasa ta kowa ce, Najeriya gidan kowa da kowa ce. Ya kamata wani darasi babba a nan mu ɗauka. Su sun yi kira a coci, malaman su yi magana, su ko sun saurare su. Mu kuma duk malamin da ya faɗi ra'ayinsa, da wanda ya ce a zaɓi Tinubu, da wanda ya ce a zaɓi Atiku, da wanda ya ce a zaɓi Kwankwaso, babu malami guda da ya wata magana ya ce ga ra'ayinsa ba a zarge shi ba an ba shi kuɗi. Kai ka ce ba shi malami bai iya ra'ayi sai da kuɗi. To duk da malaman da suka ce ku tsaya ku yi tsanaki, ku zaɓi wanda kuke ganin ya cancanta, ba wanda ya tsira. Wani darasi shine ƙarya fure take yi, ba ta ɗiya. Malaman coci ba ta ɗaya suka yi a zaɓi Peter zai tabbatar da Kiristanci ba, ta suka yi Allah ya yi musu wahayi shi zai ci zaɓe. Da yawa sun faɗi haka. Muna da clip clip su da yawa, abin da suke cin prophecies. Allah ya yi musu wahayi Peter zai ci zaɓe. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunyatar da su. Wani darasi kuma mai muhimmanci shine mu kuma ya kamata mu zama masu natsuwa da tsanaki. Yanzu Sokoto misali, birnin Shehu, ita ce alƙiblar duk jihohin musulunci a Najeriya. Ina ne har yanzu aka inconclusive kamar Sokoto? Sanatoci uku duk inconclusive, ‘yan majalisu tara inconclusive. Saboda mi? Saboda ba a bari aka yi zaɓen cikin kwanciyar hankali. To saboda mi? Mai rabo shi zai samu. Kuma duk hankoronka, duk dabarunka, qul Allahumma malikal mulk, wanda ka ga ya ci, wallahi dama shi zai ci. Dabarunka ba su sa ka ci. To duk da ba a bari a zauna lafiya a ci. Abin da ya fi wannan ban mamaki shine wani labari da ya kama da almara wanda aka ruwaito ya faru a Kano, da ɗan majalisa mai ci, kuma a majalisar ma mai mulki, mai riƙe da babban mukami, sannan yana neman dawowa takara, kuma ma ya ci ɗin, amma ana zarginsa da ya je ya yi ta'addanci irin wanda ko a Enugu ya faru za a yi mamaki, bare a birnin Kano. Ya saka ma mutane wuta, ya karkashe mutane. Ana zargin cewa ya cinna ma mutane wuta da ransu, ‘yan uwansa musulmi, akan adawa ta siyasa. Daga hannun 'yan sanda yana kotu kurkuku, jiya kotu jiya ta tura shi kurkuku. Abin da nuna zargin yana da ƙarfi sosai. Shaidun gani da ido sun faɗa abubuwa da ba su da daɗi. To ya kamata mu hattara da duniya, mu ɗauka cewa wato fitina, duk wanda ya zo da ita, to fa wallahi shi za ta ƙare a kansa, kuma sannan duk abin da ya faru ƙarƙashin ta shi ke, wato shi ne Allah ta'ala zai tambaya a kanta. Akwai wani da na karanta labarin sa, Ibrahim Aji, shi ma a Kano, shi masallaci ma ya fita kuma da magariba, amma kai daidai an koro 'yan daba, kawai wani su ya daba mishi wuka. Aka je asibiti da shi, aka yi abin da ake iya yi, kashi gari wuri ya kumbure ya lalace, aka ce a kai shi wata babbar asibiti a birnin Kano. Suka ce a biya kuɗin aiki 150,000. Aka yi transfer, transfer bai shiga ba. Ƙarshe dai ana jiran alert, Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga duk wanda yake da hannu a fitina, duk wanda zai biya kuɗi domin a tada hankali, bai san inda tashin hankalin nan zai kai ba. Sannan kuma Allah tabaraka ta'ala wato shi zai tambaya dangane da wannan. To ya ku yan uwa musulmi, Halin da muka shiga, mun yi ta ba da haƙuri cewa an shiga ƙunci da damuwa dangane da siyasar sababbin kuɗi da aka kawo. To amma kullum labaran da muke ji suna nuna cewa wato kusan tattalin arzikinmu ya shiga wani hali wanda wataƙila sai an shekaru bai sake farfaɗowa ba. Akwai 'yan kasuwa da ni fira da su, suna ganin ƙila nan da shekara 3, 4 ba za a koma inda aka fito wata 3 da suka wuce ba, saboda matsi na tattalin arziki. Kuma don me? Don dai a tabbata ba a ba da kuɗi ga siyasar ba. Tsakanin ku da Allah, ba ya rabon kuɗi ba ga jefa ƙuri'a ta shekaran jiya? Dukkan mu nan mun san an ba da kuɗin, an ba da naira wannan sabo da kake cewa babu ta. Wallahi ban za akwai ta ba. Sai da na zagaya ranar zaɓe na ga wani wuri ana zazzage su bandur bandur manya, kowace jam'iyya tana da nata. Sannan an raba saifa, an raba dala, an ƙago POS masu yawa saboda wannan al'amarin. To kaga shi duk irin wannan siyasoshi, lokacin da mai mulki ke ƙaga su, ya kamata ya zama mai nazari. Za a sa al'umma cikin takura da kunci, kuma abin da ake son a cimma din ba za a cin masa ba. Ƙarshe dai yau kotun koli ta yi hukunci cewa gaba ɗaya wannan siyasar ba bisa doka take ba. To ina hukuncin mutumin da ya zo ba bisa doka ba, ba bisa ƙa'ida ba, ya shigar da al'umma cikin hatsari, rayuwarsu cikin hatsari, tattalin arzikinsu cikin hatsari? Mutum nawa ya mutu a dalilin wannan siyasa? Ba haka duk wanda Allah ya ba mulki, abin da ake so ya zama mai luɗufi, mai tausayi. Saboda haka wanda suka ci nasarar zaɓe, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su hikima da basirar da za ta sa su yi ƙoƙarin warware matsala ba ƙara ta ba. Wanda ba su ci zaɓe ba, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haƙurtar da su. Wanda ke ganin suna da haƙƙi wanda in sun yi ƙara za su iya samu, to kuma su ci gaba, Allah ya ba su nasara. Ba wanda zai ce ba a ƙara ko ba a ɗaukaka ƙara in an yi zaɓe wanda ke ganin ba a yi masa adalci ba. Amma dai abin da ba mu so shine mutum ya zai yana ƙafa, wato yana mai da tafiya baya a cikin al'umma, kila saboda bai yi nasara ba. Ya yi ƙoƙarin ganin cewa sai ƙasa ta wargaje, ko sai fitina ta tashi, ko sai an yi yaƙi, ko sai an zubar da jini saboda tasa biyan buƙatar ƙashin kansa. Haka waɗanda duk Allah ya shugabantar akan, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya musu jagora. Wannan zaɓe da attahe, muna ƙara kira da babban murya don Allah ya ƙoƙari a kwantar da hankali. Na ji furuci-furuci daban-daban na wasu 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban masu ƙoƙarin lalle sai an yi fitina a zaɓe mai zuwa. To muna jan hankalinsu da cewa wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Ko kulla sharri, wallahi sai Allah mai da sharri kansa. Duk wanda ya ce sai al'umma ta galabaita ta wahala, to wallahi ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Saboda haka kira ga shugabanninmu da jagororinmu da 'yan siyasanmu da al'ummarmu da gama gari, kowa da kowa, don Allah mai ƙoƙari a yi abin nan cikin lumana da kwanciyar hankali. Ƙarshe dai wallahi wanda Allah ya ba mulki ɗaya zai samu, kuma duk dabarar duniya ba ta bashi shi. To muna roƙon Allah ɗauke sarki ya sa a yi wannan zaɓe na gaba da round off ko second round da za a yi cikin aminci da lumana. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya mana zaɓi na kansa, kada ya bar mu da zaɓin kanmu. Allah maɗauke sarki ya kare mu daga fitinu da tsautsayi da bala'o'i iri-iri. Muna jin bala'o'i da musibbu ga sunan suna game duniya ko ina. To muna roƙon Allah maɗauke sarki ya ci gaba da kare mu. Harkar tsaro ita ma muna roƙon Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki da kariya. A unguwar mu jiya na ji abubuwa ba su da daɗi, an kai farmaki gidaje da dama a cikin dare, an ɗaɗɗauki mutane, an hakkashe wasu, wasu an masu duka na tsiya. Duk waɗannan abubuwa ne na fitintunu da ya wajaba mu dage ga roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana kariya da gare su, kuma ya fatar waɗanda Allah ya ba su iko su ɗauki matakin da ya dace. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروا على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.